Riba kake ganin zan ci idan jami'in tsaro ya harbi ɗan uwansa jami'in tsaro? Ba wani abu ne da yake da nasaba da rikici a junanmu mu 'yan jam'iyya ko 'yan siyasa ko aka haɗu da abokan rigima aka yi rigima a wurin ba. A ƙoƙarin rabon kaya ne aka samu rashin fahimta da hayaniya. Su kuma jami'an tsaro ƙoƙarin su kwantar da wannan hayaniya ta haifar da wani ya saki harsashin da ya yi ajalin wani jami'in tsaron ɗan uwansa. Kuma babu wata shekara da muka taɓa yin wannan a Tudun Wada aka samu akasi irin wannan, ba a taɓa ba. A iya fahimta ta, wannan abu ne da ya faru sakamakon kaddara da shi kuma ajali da ya zo masa ta wannan yanayin. A matsayin mu na musulmi, ba abin da za mu yi da ya wuce mu karɓi wannan kaddara kuma mu bar wa Allah, shine mai alƙalanci na ƙarshe.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, kai da wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a zauren majalisar tarayya ta Najeriya. A baya-baya ga wannan al'amari da ya faru na kaddara da ta afku bayan kammala taro da ka saba yi duk shekara na tallafawa al'ummomin yankin ka na Tudun Wada da Doguwa da ɗan abin rage raɗaɗi da kuma gudanar da hidindimin sallah. Akwai maganganu da yawa da ake zargin cewar yaranka su ne suka assasa wannan al'amari, wasu ma suna ƙoƙarin kai suke shafawa kashin kaji. Menene abin da zaka faɗa game da wannan al'amari da ya faru?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To da farko Ishaq, ina so ne amfani da wannan damar don na miƙa ta'aziyya ta musamman ga ahali da iyalan wannan bawan Allah da kaddara ta saukar masa a lokacin da muka gudanar da taron mu na samar da abubuwan hidimar sallah da azumi ga magoya baya, musamman 'yan jam'iyyar da muke wakilta a majalisa. Ina fatan Ubangiji Allah ya gafarta masa, su kuma Allah ya ba su haƙurin jure rashin wannan bawan Allah. Abu na biyu shine in haskaka maka don ka fahimci taro da muka yi jiya Tudun Wada, 13 ga wannan wata da ake magana, wato daidai da azumi wajen kamar 22 ko da uku kenan. Wato taro ne wanda muka saba yin irinsa a koda yaushe a lokuta na azumi da bukukuwan sallah don tallafawa al'ummar mu da ɗan abin rage raɗaɗi na rayuwa. To Allah cikin ikonsa na jiya Allah ya kawo shi da irin wannan kaddara mara daɗi, da fatan muna fatan Ubangiji Allah ya kyauta gaba. Taro mun gama taro, mun yi taron mu lafiya, mun gama taro mun bayyana yadda za a rarraba kaya. In fact har mun yi addu'a, ni na tashi zan shiga mota ma na fita, sai kawai sai muka ji guri ana harba tear gas, barkonon tsohuwa, da kuma aka bayyana cewar an ji harbe-harbe bayan mun tashi za mu bar wurin taro. To a ƙarshe ake bani labarin cewar yara ne suka tada rikici ko hayaniya wurin raban kayan, waɗansu suke ƙoƙarin ɗiban kaya ko suke ƙoƙarin ɗaukar kuɗin da ake rabawa shugabannin jam'iyya na mazaɓu. Wanda wannan ya haifar da jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin kwantar da wannan tarzoma da barkonon tsohuwa. Waɗansu kuma aka ce a cikin jami'an tsaro akwai wadda ya yi bindigarsa ta ƙwace, irin abin da ake kira accidental discharge, wani ya saki harsashi wadda ba da ganganci ba ta je ta afku ko kuma ta faɗa kan wannan bawan Allah wanda shi ma jami'in tsaro ne. So kaga a taƙaice in ka duba zaka ga ba wani abu ne da yake da nasaba da rikici a junanmu mu 'yan jam'iyya ko 'yan siyasa ko aka haɗu da abokan rigima aka yi rigima a gurin ba. A ƙoƙarin rabon kaya ne aka samu rashin fahimta da hayaniya. Su kuma jami'an tsaro ƙoƙarin su kwantar da wannan hayaniya ta haifar da wani ya saki harsashin da ya yi ajalin wani jami'in tsaron ɗan uwansa. Wannan abu ne dai abin takaici wadda babu wadda za a yi wannan a hidimarsa ya ji daɗin abin da ya faru. Amma abin da nake so ne amfani da shi mafi muhimmanci shine in jawo hankalin shugabanni da jami'an gwamnatin karamar hukumar Tudun Wada, musamman shugabar karamar hukuma din, wadda bayananta yanzu ya tafi kai tsaye ta fuskar siyasa ne da kulle-kulle da makicin ƙoƙarin sai ta shafa mana kashin kaji akan abin da ya faru jiya. Abin da ya faru jiya a iya fahimta ta ba rikicin siyasa ba ne. Abin da ya faru jiya ba jami'in tsaro ne ya kashe wani farin kaya ko civilian a wurin ba. A'a, jami'an tsaron ne a junansu ƙoƙarin kwantar da hayaniyar da ta taso a gurin, wani ya saki harsashin da ya zama ajalin wani. Kuma idan ana maganar taro a Doguwa, mun yi taro a Doguwa lafiya, amma mun zo Tudun Wada ba a yi lafiya ba. Ba na tsammanin zai zama hujja, saboda duk shekara a shekarun nan sama da guda 20 da nake wakiltar karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada, duk shekara muna zuwa mu irin wannan taro na rabon kayayyakin azumi da bukukuwan sallah, mu yi a Doguwa, mu yi a Tudun Wada. Mukan yi bukukuwa da suka shafi tallafawa 'yan jam'iyya, wato empowerment.
Shi ma mu yi a Doguwa, mu yi a Tudun Wada. Ba wannan ne farau ba, kuma ba a taɓa samun wata fitina ko masifa makamanciyar irin wannan a Doguwa ko a Tudun Wada ba. Amma wannan cikin ikon Allah da ƙaddararsa ta faru, kuma ga yanayin yadda abin ya faru. So idan wani yana ƙoƙarin ya nuna kamar a'a, an haddasa wata fitina ce da gangan a Tudun Wada wadda ba yi irin wannan a Doguwa ba, ina so in nuna wa jama'a su gane wannan ba gaskiya bane, kuma tsari ne da ake so a haifar da fitina a tsakanin al'ummar Doguwa da Tudun Wada. Ni a matsayina na wakilin wannan yanki, Doguwa tawa ce, Tudun Wada ma tawa ce, kuma dukkan abin da ya shafi rayuwa ko lafiyar mutumin Tudun Wada daidai yake da abin da ya shafi rayuwa ko lafiyar mutumin Doguwa a gurina. Fatan mu dai shine muna kira mu ma da babban murya ga hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da aka yi dukkan taron nan a gaban su a jiya, da su tsananta harkar bincike, a binciko a gano musabbabin abin da ya haifar da wannan abin, sannan a gano shin waye yake da alhakin haifar da wannan fitina da ta assasa rasa rayuwar jami'in tsaro dan uwansa. Muna fatan Ubangiji Allah ya kare aukuwar irin wannan a gaba, kuma ina kira ga magoya baya da dukkan ilahirin mutanen karamar hukumar Tudun Wada da 'yan jam'iyyar APC da sauran mutanen gari da a kwantar da hankali, kada wani ya ce zai amfani da doka a hannunsa. A bari jami'ai na bincike, jami'ai na tsaro su ɗauki matakan da ya dace don bincike, da fatan Ubangiji Allah ya bayyana mana abin da ya haifar da wannan abin domin maganin afkuwarsa a gaba. Mataki kuma a shirye nake, zan ɗauki mataki kowanne iri ne da ya dace na shari'a don in yi maganin waɗanda suke ƙoƙarin su alaƙanta ni da afkuwar rasa rayuwar wannan bawan Allah, wadda waɗansu suke so su nuna kamar da gangan ne aka je aka haifar da fitinar ta haifar da wannan abin.
Honorable Alhassan Ado, kamar yadda ka faɗa, wasu sun fake da wannan suna ganin cewar ba yau aka saba haifar musu da tashin tashina a yankin su na Tudun Wada ba. Wai kusan kowane lokaci alheri ɗauka kake ka kai Doguwa, amma su Tudun Wada kuma duk lokacin da zaka zo kai taro sai an samu tashin tashina.
Abin da nake faɗa shine, Malam Ishaq, a duk shekaru da suka wuce baya sama da shekara 20, hidimar samar da irin wannan alkhairi ga al'umma muna yi a Doguwa, muna yi a Tudun Wada. Kuma babu wata shekara da muka taɓa yin wannan a Tudun Wada aka samu akasi irin wannan, ba a taɓa ba. Muna yin taron mu lafiya mu gama lafiya, kamar yadda muke yi lafiya a Doguwa mu gama lafiya a Doguwa, haka muke yi a Tudun Wada, a gama lafiya a tashi lafiya. Na jiya, kamar yadda na faɗa, ya zo da kaddara ne sakamakon wannan abin da ya faru har Allah ya kawo ajalin rayuwar wani daga cikin ma'aikatan tsaro a gurin. Kuma ina so in ƙara tabbatar maka cewa da Doguwa da Tudun Wada a gurina dukka abu ɗaya ne. Kuma irin wannan tarurruka da muke yi ba yau aka fara yin irinsu ba. Wataƙila suna so su yi tsokaci daga abin da ya faru lokacin zaɓe da ya gabata, babban zaɓe da ya gabata na 2023. Idan baka manta ba, shi kansa wannan tsarin rigimar da aka yi ta zaɓe, tsari ne na wajen gudanar da zaɓe tsakanin wannan jam'iyya da wata jam'iyya. Kuma kowannen abin da ya faru a ƙarshe duniya ta ga yadda sakamakon abin ya biyo baya, sakamakon hukunce-hukuncen kotu da bincike da jami'an tsaro suka yi, aka tabbatar da cewar abin da ake zargi ko ake zaton an yi ba laifina ba ne, kuma ba ni na assasa aka yi wannan abin ba. Kuma in baka manta ba, a wancan lokacin mutane ne wanda suke ɓangaren wannan tsari na Kwankwasiya da ake magana, wanda har yanzu akwai irinsu a Tudun Wada. Wannan tsari na Kwankwasiya a lokacin nan suka yi amfani da girmamawa a gare shi, don yanzu mun zama 'yan jam'iyya ɗaya ni da shi. Suka yi amfani da Sunusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawunsu a wancan lokacin, ya dinga faɗan maganganun da ba su tabbata ba, ba a yi su ba. A ƙarshe kuma bayan kotu ta wanke mu, ta tabbatar da ba mu da ruwa a ciki, wallahi azimu Ishaq, Sunusi Bature Dawakin Tofa ya mun yi haɗu da shi gaba da gaba, ya ce, "Alhassan Ado, ka yafe mun abubuwan da muka yi a baya na kuskure, bayanan da muka bayyana na kuskure, ka yafe mun." Na ce kuma na yafe masa, domin maslaha addini ce, maslaha shari'a ce. Na ce na yafe masa, kuma ya amsa cewar abubuwan da aka ɗora su a kansa a wancan lokacin ba gaskiya ba ne. So irin wannan kulle-kulle da makirce-makirce da suka yi a wancan lokacin, wadda suka gaza samun mu da wani laifi, to shine yanzu jami'an gwamnatin karamar hukuma, musamman ita shugabar karamar hukuma din, take so ta yi amfani da wannan damar domin ta mai da wannan abin da ya faru kamar wani rigima ne aka yi na siyasa ko tsakanin 'yan jam'iyya ko kuma tsakanin 'yan jam'iyya da jam'iyya. Babu yadda za a yi mutum yana shugaba zai yi aiki na hidimar alheri ga al'umma, ya zo ya bada umarnin jami'in tsaro ya harbi ɗan uwansa jami'in tsaro. Wacce riba kake ganin zan ci idan jami'in tsaro ya harbi ɗan uwansa jami'in tsaro?
A iya fahimta ta, wannan abu ne da ya faru sakamakon kaddara da shi kuma ajali da ya zo masa ta wannan yanayin. A matsayin mu na musulmi, ba abin da zamu yi da ya wuce mu karɓi wannan kaddara kuma mu bar wa Allah, shine mai alƙalanci na ƙarshe. Ina so na ƙara jaddada roƙona ga jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, da su fito kai tsaye su yi bincike sahihi akan abin da ya haifar da wannan abin da ya faru, wadda a ƙarshe za a samu ainihin wadda yake da ruwa ko yake da laifin yin wannan abin, kuma a ɗauki matakin da ya dace a kansa na doka.